اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Mun ji darasinmu da ya gabata ya yi magana akan wasu nukutoti guda huɗu. Na farko shine komowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina cikin nasara bayan ya kwana 3 a Badar, sannan da kuma maganan raba ganima wanda aka samu saɓani, sahabbai suka kasu kashi uku, da masu kai farmaki da masu tattara ganima da kuma masu kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa yana cewa ganima tasa ce. Ƙarshe Allah ya saukar da aya ta farko suratul Anfal, ya ce yas'alunaka 'anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Daga nan aka raba wannan rigima, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba wannan ganima. Sannan mun ji an kama bataliya na Quraysha mutum 70. A ciki akwai mutum biyu waɗanda suke sun yi manyan laifukan yaƙi. Akwai An-Nadr bin al-Harith, akwai Uqbatu bin Abi Mu'ayt, waɗanda aka ba da dama a gama da su. Sannan mun ji fatawa da sahabbai suka bayar bayan an tari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin murna, cewa an nemi shawarar sahabbai game da waɗannan mutane da aka kama 70, wanda yake an kashe biyu a hanya, me za a yi da su? Mun ji shawarwari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki shawarar da ta ce a sallame su, a yi musu afuwa, a yafe musu, amma akan wasu ka'idodi. Wanda zai iya fansan kansa ya fanshi kansa, wanda ya iya rubutu da karatu a bashi ya koya ma yara karatu. To mun ji yadda aka yi wannan. Sannan mun ji hanyoyin da aka bi, wani ba shi da halin, wani ba shi da iya karatu da rubutun, aka yi sallame su. Kuma mun ji wata kisa mai ban tausayi a ƙarshe, shine Zainab, babban 'yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce take auren Abil As ibn Rabi. Abil As ɗin nan kuma wato ɗan yayar Khadija ne, da aka sai zama kamar auren zumunta akai. Kuma Annabi ya yabe shi, mutum ne mai amana wanda ya san mutunci sosai. Kuma ita ma kuma 'yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta nuna masa cewa ita ma 'yar asali ce, yadda ta nuna masa ƙauna a lokacin da ya shiga bala'i. Wani zaka kuna zaune da matarka lafiya, in wani bala'i ya faɗa ma sai ta tattara kayanta ta gudu. Amma suna cewa mace 'yar asali kamar doki ne ɗan asali. Doki ɗan asali zaka shiga yaƙi da shi inda za a ji masa rauni, zai bi ka. To haka nan mace ita ma za ta bi mutum a halin da yake da shi da halin da bai da shi. Za ta zauna a ci duniya da ita, wahala ta zo ma ta tsaya a ci da ita. Wanda ita ce mata asali, ita ce matar da ake riƙewa. Ba wacce za a ci daɗin wahala ta zo ta gudu ba, ba kuma wacce za ku sha wahala da ita in daɗi ya zo ka kore ta ba. Mazan namiji ya yadda su sha wahala da mace, in daɗi ya zo ya kore ta. Haka su kuma wasu matan za su yadda a ji daɗi da sun wahala ya zo su gudu. To duka kowa yana irin wannan laifin. Su su guje mu a lokacin da muka shiga wahala, mu ko mu guje su a lokacin da muka samu daɗi. To duka wannan ba hali ne na kyau ba. Kun ga yadda ta yadda ta ɗauko abun wuyanta ta bayar a fanshe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya nemi izinin sahabbai cewa a sallame shi. To wannan shine ƙarshen abin da muka karanto a taƙaice. In akwai tambaya ko ƙarin bayani sai mu ji. Inda mai tambaya sai, in babu sai a yi addu'a. Na'am. To. Wannan kafirin da ya ɗora Annabi sallallahu alaihi wasallama abin nan ɗin raƙumi, Uqbatu bin Abi Mu'ayt. Uqba ɗan Abi Mu'ayt ba Quraishi ne. Sai kai.
Malam, manzon Allah wai ya auri Nana Khadija tana shekara 40, shi yana 25. To da ake cewa da har ta haifa mai 'ya'ya shida tare da shi lokacin ana haihuwa. Shi ne wasu ke tunanin wai tana 20 kamar da shi ta aure.
Eh, ba tunani ba ne. Mu ma lokacin da muke malaman Islamiyya haka muke koyawa 'yan Islamiyya.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri Khadija tana da shekara 40, shi kuma yana da shekara 25, don haka ta girme shi da shekara 15. Sai daga ba muka gano wannan ruwa ba ta da inganci. Ruwaya mai inganci shekara ta 20 da ko shida ko da takwas ko da biyar ma, shi ma yana da kusan shekarunsu ɗaya. Shi ne ruwaya ingantacciya cewa shekarunsu ɗaya. Don wasu ma bayan ma rashin ingancin ruwaya sun ƙara wani nazari kuma na bincike akan ruwayar. Suka ce misali ka auri mace tana shekara 40, daga shekara 40 zuwa gaba ina aka taɓa yin 'ya'ya shida? Ai 40 an kusa daina haihuwa ne ma. Haihuwar mata yakan fara ne mafi yawa daga 16, 15, 16 zuwa 35. Duk masu zuba 'ya'ya a nan suke zubawa. Amma mace da ta haura 35 ta ma fara jiyo ƙanshin ko cikin ne ma ga wahala ake sha. Sannan ta kai 40 kuma za ka ga mahaifan ma ta fara yankwanewa. Amma daga 40 zuwa sama a 'ya'ya shida ba a samun wannan a al'ada, sai dai wata mu'ujiza ce ko kuma wani abu ne ya faru daga Allah. Haka suka ce wannan ma ya ƙara taimakawa wajen ƙara watsi da wacce ruwaya ta shekara 40 a koma kan ruwaya ta shekara 25 ko 28, wanda Sheikh Albani a cikin silsila ya kawo wannan cewa ita ce ingantacciyar ruwaya game da shekarun Nana Khadija lokacin da ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am? Ba kan tarihin ba ne? A to ajiye ta. Tambaya ta zama a cikin littafin da muka yi, shine ka'idar da muka
Assalamu alaikum. Tambayar ta malam, dangane da shi wannan wanda ya auri a ƴar manzon Allah.
Abul As ibn Rabi.
To a wannan lokacin akwai alaƙa mai kyau wanda har manzon Allah zai iya ba wannan a ƙabilarsu da Larabawa a wannan lokacin.
Ai ba musulunci bai zo ba. Musulunci bai zo ba a lokacin. Ai an yi auren kafin zuwan musulunci ne. Yadda suke auren su na al'ada, mutunci, kana da mutunci, a duba asalinka, a duba kirkinka, a duba mutuncinka. Kafin addini ya zo ne ake cewa a duba addini. Amma da sai dai a duba asalin mutum da mutuncinsa da kuma kirkinsa sai a bashi aure kawai. To da addini ya zo ne sai aka ƙara cewa kuma yanzu, kuma shi ma da ya zo ai ba daga zuwan musulunci ya wannan dokar ba. Dokar kada mutum ya auri wacce ba musulma ba sai da aka zo Madina. Amma a Makka ba wannan dokar. Da haka duk wanda suka yi aure a Makka sai an yi ta auratayya musulmi da musulma, musulmi ba musulma, haka aka yi ta yi. Sai da aka zo Madina sannan Allah ya saukar da aya cewa kada a auri mushrika. Kai sa a cikin suratul Baqara ne ko? Wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabarkum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum ulaika yad'una ila an-nar. Daga nan ne aka saukar da aya cewa kada ku auri mushrika komai kyanta ko ta ƙayatar da ku. Baiwa mumina tafi mushrika ko da mushrika ta ƙayatar da ku. Kada kuma ku aurar da ƴarku ga mushriki komai ko ya ƙayatar da ku ta kuɗinsa da ɗaukakarsa da mulkinsa da waye. Bawa mu ya imani ya fi wancan mushrikin ko da ya ƙayatar da ku. Daga nan ne Allah ta'ala ya soke auratayya tsakanin mushrikai da musulmi. Amma kafin a zo Madina ana yi. Za su abubuwa na haramci sun dinga bi matattakala matattakala ne, ba rana ɗaya kawai musulunci na zuwa aka ce a daina kaza a daina kaza, a'a, wani abun ma sai a ƙarshen musulunci aka hana shi. Yanzu kamar giya, farkon musulunci kana sallaka kana shan giyarka, ba a haramta giya ba sai da aka zo Madina. Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Ya ka fara ɗaukar matakin farko na nuna cewa giya ba ta da amfani. Da tafiya ta tafiya sai aka ɗau mataki na biyu, la taqrabu salata wa antum sukara. Da tafiya ta tafiya sai aka ɗau mataki na uku, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sai aka zo matakin ƙarshe. To haka nan wani abin an saba da shi ana jiki, in aka ce rana ɗaya a daina sai ya wahala, to sai a dinga ɗauka ana ragewa ana ragewa ana ragewa, imani na shiga yana musanya wancan. Duk dama duk abin da ke kawo sabo da laifuffuka ai raunin imani ne.
To, halas ko? Suwaye? Hamshaki.
Su ake kira mushrikai a musulunci.
Mushrikai su ne waɗanda ba sa yin addinin musulunci, ko da an a cikin addininsu akwai haɗa Allah da abokin tarayya. Kamar yanzu da Allah ta'ala ce wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah wa qalatil nasara masih ibn Allah. Kaga sun zama mushrikai ta wannan fuskar, tunda sun ce Allah yana da ɗa, waɗannan sun ce Allah da ɗa. Amma asali in an za a raba addinai sai a ce musulmi, yahudu, nasara. Mushrikai sai a ɗauka waɗanda suke bautar gumaka ko rana ko wata, wanda da suke bauta ba su yadda da Allah ba, wani abu suka mayar Allah, su ne mushrikai. Asalin shirka shine yi wa Allah abokin tarayya, ko bauta wani ba Allah ba, ko inkarin Allah, ko ka ce ba Allah, duk yana cikin shirka. Amma ka duba cikin lam yakun allazina kafaru min ahli kitab walal mushrikina, eh ne wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Kaga a nan a farko an raba tsakanin mushrikan da ahli kitab din. To haka nan, to Allah ya sa mu dace. Subhanaka.